يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau 9 ga watan 3, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda Allah subhanahu wataala mai girma da haka ya sake dawo da mu a wannan babbar zawiya mai albarka ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimtar mu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka taimakon da ya saba ba mu ya ci gaba da ba mu. Ganin an yi karatun nan, an yi shi lafiya, an tashi lafiya, ko mun yi shi fillahi ilallahi alallahi tabaraka wa ta'ala. A malam ya ji da yake cewa sabiha Ibrahim banihi wa Yaqub inna Allaha istafa lakum ad-dina fala tamutuna illa wa antum muslimun. A Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, bayan da duk an yi abubuwan da duk aka yi duka har muka kawo nan, kowa san duk kisoshin da muka biyo baya na Annabi Ibrahim, da kuma dama su wannan labari ne ake ba Yahudawa da abubuwan da tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ganin cewa a'a, wasu ka suka sami Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke nuna mai cewa ai Annabi Ibrahim shi ya bar wasicin ai Yahudanci. Wasu ka ce a'a a'a, ba shi suke gaya ma ba, wasu suna faɗa ma Yahudawan, Yahuda suke gaya ma Bani Isra'ila ai Yahudancin nan shine addinin Annabi Ibrahim. Su kuma Bani Isra'ila suna gaya musu a'a, ai wannan addinin mu na Nasaranci, inji su Bani Isra'ila, shine addinin da aka ba muku tuntun da shine millatin menene, millati dini abiku ko. To amma duka dai sai Allah subhanahu wataala ya fitar mana abun karara, yace shi dai kan dan Annabi Ibrahim ya koma ga Allah. An san dai shi wasici ana shi ta hanya guda uku. Na farko, mutum ne zai yi tafiya, zai bar saƙon cewa a in wane zo a ce kaza, ko kuma za ku tashi daga gari zuwa gari, ko kuma za ku yi tafiya gaba ɗaya. Sanda ana tafiya a Saudiya a ƙasa, kaga mutum iya ba lalle bane da a wannan shekara, to zai bar wasici, in wane ya tashi na haɗa ɗan gidan wane da ɗan gidan wane a yi masa aure, a in wane ya yi kaza da kaza, a yi wasici ga wasicin da wane ya bari. Ko kuma rashin lahiya, mutum bayan lahiya ya ga kamar yana ƙaba ƙausai ne, yin wasici. Ko kuma kawai tsufa ya kama mutum, shi ma zai iya yin wasici. To malamai sun ce wasici wannan na rashin lafiya shine wasicin da zaka iya rantsiya da rantsuwa wannan gaskiya ne, saboda duk mutumin da ya zo mutuwa ya tabbatar zai rasu, to a daidai lokacin ba inda za a yi ƙarya, saboda ya san da sanin cewa dama malamai sun ce ƙarya ana yin ta saboda tunanin za a samu wani abu na duniya. To mutumin da ya tabbatar cewa zai rasu ne, ma'ana mutuwa ta rige ta zo mai, ai kaga duk abin da zai faɗa a daidai wannan wurin to gaskiya yake faɗa. Ko menene abin da zai faɗa daidai wannan lokacin, a gaskiya yake faɗa. Sai dai a malaman fiqh sun yi saɓani a wannan magana daidai wannan, suka ce ta in mutum ya zo ga zai rasu, ƙila wani ya sarai ko wani ya ce da ni inda fulani, shin za a anshi magana shi? A malaman fiqh sun ce eh, mutum in ya faɗi cewa ga wanda zai kashe shi ko kuma ga wanda shine sanadiyyar mutuwa ta, wasu sun ce a za a anshi magana, wasu suka ce a'a, ai ya za a yi tunda ba an san shaida shi a wannan lokaci, kuma ya za a anshi magana? Saboda in mutum ya zo mutuwa ba ma shaida shi ba, hadisi ya ce tuba shi ma ba a ansa ko inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lan yagargir, matuƙar bai kai gargara ba. To ashe in ya kai gargara, to ina magana har ya tuba Allah ya sa. Amma dai an san wasu ci gani har ya zo guda biyu. An san lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, a'a, da yawan nan shekarun kusan 950 yana wa'azi akan mutane su musulunta. To duk wanda ya girma sai in ya ga zai tsufa ko zai rasu, ya ɗauko ɗan shi a kafaɗa ya kawo shi. Kaga wannan tsohon ya ce in babana ya min wasici ya ce kad in bi shi duk abin da ya, don haka ni ma yanzu ko na mutu kai ma kakka bi shi. Haka Nuhu na zaune yana kallon su, yaran nan su ma su girma su tsufa, su ma sai su ma su sake ɗauko ƴaƴansu generation by generation suna kawo wajen Annabi Nuhu, ce kun ga wannan tsohon ba kakana yawa babana wasici ko kuma kakan kakana, duka dai kakan an san da shekara 1000 a shekarun suna da yawa. To har zuwa da Annabi Nuhu ya fahimci a mutanen ba su tuba, ba su da wani amfani. Ni da sai wannan addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarfun yudillu ibadaka wa la yulidu illa fajiran kafara. Shi ne sai kaga wannan wasicin kenan na kafirai zuwa kafirai. Wasicin Annabi Ibrahim shi kuma a ya tara ƴaƴayensa, sai ya kira ƴaƴansa, ma'ana ƴaƴansa dai an san waɗanda suka shahara mutum biyu ne, Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa. Amma sun ce ƴaƴan shi sun kai guda takwas, amma dai wannan Alƙur'ani ya kawo ƙarara shine Ishaqa da Annabi Isma'ila, wanda tsakaninsu akwai shekara 13 ko shekara 14. To sai ya kawo su, shine sai ambaci ‘ya'ya. To amma kuma sai kuma aka ambaci Annabi Yaqubu. Kaga kenan a'a ba lokacin da Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim yake wasici ba ne. A'a, an ba da labari shi ma Annabi Ibrahim ga yanda ya da ‘ya'yansa. To shi ma jikansa Annabi Yaquba ga yanda ya ba ‘ya'yansa. Yace inna Allaha istafa lakum ad-dina. Ku sani fa Allah ya zaɓa muku wani addini wanda ba kamar shi. To wannan kuma fala tamutuna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. Malamai suka ce to wannan magana an san ran mutum baya hannun shi, ma'ana rayuwa ko mutuwa ba ta hannun mutum. Za ka iya ce kila mutuwa tana hannun mutum, kila zai iya kashe kanshi, irin wannan masu ƙungiyoyi, mutum ya ɗaura ma kanshi bam ya je ya tada shi da kai da shi duk ku mutu. Amma dai rayuwa mutum ya ce shi ya san zai yi rayu zuwa gobe, a'a, mutum ba wanda ya sayi wannan. To amma ta yaya a ce kakku yadda ku mutu sai kuna musulmai? Sai aka ce a'a, ai ga can ayat suratul Ali Imrana, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqan tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Ai ka ji tsoron Allah iya jin tsoro. To in kana cikin jin tsoron Allah ko da yaushe, to kullun kana tunanin kamar hadisin Ibn Abbas, in kullun kana tunanin mutuwa za ta ɗauke ka, to ai ko ba za ka yadda kai abin da zai fitar da kai a musulunci ba. Ma'ana mutum ko da yaushe ya rinka muraqaba Allah subhanahu wataala, yana kallon yanzu yanzu nan zai rasu, yanzu yanzu nan zai rasu. To in haka ɗauki wannan, ba za ka taɓa aikata abin da ba haka ba. Shine wasici waɗanda Annabi Ibrahim da Annabi Yaquba suka yi ma ‘'ya'yansu. Amma za mu ji shi asalin wasicin da shi Yaquba yawwa ‘'ya'yayensa gaba ɗaya. Mu je gaba.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي، ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحد، وإسحاق إلها واحد ونحن له مسلمون.
To sai Allah yake ce musu am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut, ma iz hadara Yaqub al-maut, sai yake ce mai yake iz qala banihi ma ta'buduna min ba'di, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. A wannan ayat in muka haɗa ta da wancan duka suna magana wasici. Annabawa sun wa juna wasici, kuma Allah shi ma ya wa annabawa wasici. An samu wasici a wannan wasicin da Annabi Ibrahim ya yi ma 'ya'yansa. A can mun ji an ambaci Yaquba, amma Yaquba babu na sadda Annabi Ibrahim ya yi. Amma nan mun ji shi Yaquba da iza hadaral maut, lokacin da ya tabbatar da cewa ya rasu, kenan ana wasici daidai in mutuwa ta zo. Sai Annabi Yaquba ya tara 'ya'yansa gaba ɗaya, yake ce musu wai ku yanzu bayan tafiyata, saboda dalili asalin su zuriyarsu a'a sun shahara da bauta taurari da gumaka. Mun dai ji kisa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a cikin suratul Maryam ko, wazkur fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya iz qala li abihi ya abati la ta'budu lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi fattabi'ani ahadika siratas sawiya ya abati lima ta'budu shaytana inna shaytana kana lirrahmani asiya ya abati inni akahu an yabsuka azaban min arrahmani fatakun lishaytani waliya qala aragib anta an alihati la in lam tantahi la arjumannaka wa hajirni maliya qala salamu alayka. A sun gadi wannan sanda Annabi Ibrahim na ƙarami ya tashi Ya samu baban shi amma ba mahaifi ba, baba ya ambata, saboda ƴan uwan baban duka yawancin su kafirai ne, shine Azara lokaci. Amma shi Annabi Ibrahim ayin ittifaqi tariku ne baban shi. To sai amma ya tashi a hannun shi ɗan uwan baban. To sai ga ɗan uwan baban yana bautan gumaka. Ga mu can dai mun gani a cikin suratul Anbiya ko qala man fa'al hadha bi alihatina qala innahu min az-zalimin qala sami'na fatan qalu sami'na fatan yazkuruhu yuqalu lahu Ibrahim qala fatu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun qala anta fa'alta qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu kabirun hadha fas'aluhu. Annabi Ibrahim bayan sun tashi ya abin da yake nan sare gumaka din, kaga jihadin hizbat da fara ta farko kenan. To ya tashi kuma sai kicin baban shi na baban shi wa'azi, ya abati, ya kai babana, lima ta abudu ma la yasma'u wa la yubsiru, ta yaya kake bauta ma abin da baya ji baya gani, kuma wala guni an kashe a kuma baya amfanin ka da komai. Kaga yana da kyau in mutum zai yi abu ya tabbatar da cewa akwai wani price wanda zai samu na daban. Ko da za a wahala mutane suka cewa ba shi kace amfanin zunubi romo, to ga ba zunubi ba, ma'ana ga zunubi ba romo, kaga ba wani amfani. To shine Annabi Ibrahim yana babansa wa'azi, ma'ana wannan wa'azin shine Annabi Yaqub ya amfani da shi, yake ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika, ni wani ilimi ya zo min wanda bai zo maka ba, amma fattabi ani ka bini ahadika siratas sawiya, zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Wannan muna magana a Maryam kenan. Ya sake cewa ya abati, ya abati la ta'budu shaytan, ka daina bauta ma shaytan, saboda shi shaytan inna shaytana kana Rahman asiya, dama farko wanda fara saba ma Allah doron kasa shine shaytan. Ya sake ƙara mai yake mace ya abati inni akafu an yabsaka azaba minar Rahman, ni fa ina ji maka tsoron azaba daga Allah ar-Rahman, kuma kada ka kasance wata kun li shaytani waliya, in Allah ya kama ka to zai kasance ba za ka kasance majibincin shaytan, ma'ana azabar da Allah wa shaytan ya maka. To da yake Allah bai mai rabo ba, sai ce a ala ragib anta an alihati, wai yanzu kai a zaman kama ma'ana kamar a ce in dan mutum ne a matsayin kai ka taso yanzu har ka yi karatu ne za ka kafarta min alloli. Ta ce to wallahi la in lam tantahi, sai da kawo lamul qasam, in dai baka daina wannan abun ba wallahi la arjumannaka wa hajirni maliya, kuma in kaurace ka in kai ka can wani inda baka da uwa baka da uba, ma'ana inda ba kowa baka san kowa ba. Annabi ran daga ce ta qala salamu alaikum. Nan salamu alaikum malamai sun ce wai ba wai sallama da zaka babanka dan uwa musulmi ba, a salamu alaikum wa alaikum assalam, a'a salamu alaikum a to ka zauna lafiya, sai ta yabba shi. To wannan wasicin shine Annabi Ibrahim kaga ya san kenan asalin iyayensu kafirai ne, bautar taurari suke yi da gumaka da sauransu. To yanzu me ya kamata? Kada bayan wucewa te sauran zuri'an wannan kakannin su zo ce ai ga abin da kuka gada wancan bautar taurarin, ku zo ku ci gaba da bauta. Shine sai Annabi Ibrahim ya tara ‘ya'yansa da kuma zuriyarsa, yake ce musu inna Allah istafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓa muku wani irin addini, fala tamutuna illa wa antum muslimun. Ashe musulunci ba wai sai zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake kira musulmi ba, a'a duka annabawan nan musulmai musulmi ne, sai dai zai iya zuwa da wani suna ko zai iya zuwa da wasu dokoki saɓanin namu, amma dukkaninsu musulmi. Fala tamutuna illa wa antum muslimun. Bayan sun ce to shin kana nan tsaye ko kuna nan lokacin da Annabi Ibrahim, Annabi Yaquba ya kira ‘ya'yansa da mutuwa ta zo masa, yake wa ‘ya'yansa wasici? A'a, Alƙur'ani da ya tabbatar mana. Ko kuma a'a, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub, wannan am na tambaya ne. Kuna zaune, ma'ana shahada ba ana niyyar na shaida wani ba, a'a, kana nan shine zo a ganin wata ko faman shahida minkum shahar, ma'ana wanda ya ga wata ko kuma wanda ya halarci ganin wata ko kuma wanda ya yadda da wanda ya ga wata. Malamai duk sun haɗe sun aje wani abubuwa guda uku. Ka gani a idonka, ko kuma kana cikin ɗaki kai makaho ne baka lafiya, ka ji an ce an gani, ko kuma a'a wanda kai yadda da shi ya ce ya gani. Ehen, an kuntun shahada iza hadara Yaqub al mautu, kuna nan da sadda Yaqub ya gaza ya rasu, sai ya kira ƴaƴansa Yake tambayar su, yace to yanzu bayan rasuwata, na san kun san kakannin kakanninku, tunda shi Yaquba ɗan ɗan Annabi Ishaqa ne, Ishaqa ɗan ɗan Annabi Ibrahim ne, Ibrahim kuma ɗan ɗa ne na Tariku. To a'a, shin kun san da fa addinin sauran sashen kakanninku ba bautar Allah bane? Amma yanzu zan tambaye ku, a matsayinku na 'ya'yan annabawa, yanzu in ni tahi ni bar duniya, wa za ku bauta ma? Sai ka ce ai ko qalu na abudu ilahaka, mu za mu bauta ma Allahnka kai. Sai sake cewa wa ilaha aba'ika, za mu bauta ma Allahn babanka. A nan akwai magana ƙatuwa a nan. A kalmar Larabci, da baba da uban baba da ɗan uwan baba duk ana ce musu baba. A nan ne malamai suka gane cewa haƙiƙa Azara ba uban Annabi Ibrahim ba ne. Saboda mata abu da min ba qalu na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika, sai ka Ibrahim. Ibrahim ba shine baban Annabi Yaquba. Annabi Ishaqa ne baban Annabi Yaquba. Kaga da sai ce zan bauta ma qalu, ma'ana in Larabci ne na Hausa, ko ma'ana in ba Alƙur'ani sai mu ce qalu na abudu ilahaka wa ilaha jaddika wa ilaha aba'ika Yaquba. Wa ilaha aba'ika Ishaqa. Ashe mutum kaka zai iya zama baba. Wannan duka nan yan uwa sun san mun inda muke dosa. Kalmar dai waccan kalmar na inna abi wa abaka fin nar dai har yau waje. Na cewa don an ce mutum babanka ba shine mahaifinka ba. Ashe da wannan sahabin ko kuma na mutum wanda zai tambayi manzo Allah ina babana, ya ce abuka fin nari. Kaga shi wancan mutum bai musulunta ba. Sai ya ce ina babana yake, wannan da aka ce fin nari, ya ce babanka yana wuta. Sai ce to kai naka ba, sai ce inna abi wa abaka fin nari. Da babana da babanka suna wuta, bai ce da mahaifina ba. Tunda da uba zai zama da abu zai zama iya mahaifin ne. Alqur'ani la yatihi batilan min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilin min hakimin hamid. Gabansa bayansa bata ba ta zuwa inda alqur'ani. Duk abin da ka ji ya faɗa shine magana ta gaskiya in dai alqur'ani ne, sai dai kai da ka iya fassara ba. To tun alqur'ani ya faɗi cewa abaka Ibrahim, to zai iya zama ashe tabbas haƙiƙa ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yana niyyar Sayyidina Abdullahi ba. Zai iya zuwa Abu Lahabi, ai baban shi ne, yana duk family ne. Zai iya zama Abu Jahali, shi ma duk family ne. Zai iya zama kawai yanzu a nan duk ga muna kiran mu iyayen mu ga su baba na wancan baba baba baba, kila ma ba ma yare ɗaya, ba ma local, wasu ba ma jiha ɗaya, wani ma kila ma ba ƙasa ɗaya, amma saboda girmama sai ka ce mutum baba. To inda ko ba a cewa baba sai mahaifi wanda ya haifi mutum, to nan Alƙur'ani ba zai zo ya ce a'a ilaha aba'ika ba Ibrahim, sai ya ce ilaha aba'ika. Allah sa ana fahimta. Aba'ika Ishaqa. Alhamdulillah. To wannan yake tabbatar da cewa haƙiƙa waccan maganar da wasu ke ɗauka cewa iyayen ma'aiki suna wani guri, wannan tabbas wannan jahilci ne. In dai ka fahimci Alƙur'ani, to ba za ka taɓa gwama suka ce duk inda aka ce abu uba ba. Sannan in ka fahimci hadisin da wanda ya tambaya hadisin, ma'ana da a ce hadisi irin Alƙur'ani da asbabun nuzuli, to za ka gane cewa lalle haƙiƙa ba wannan ana tsintsan wannan manzon Allah ne mahaifinsa ba. To mu share duka, mu ɗauki Alƙur'ani har yanzu, saboda Alƙur'ani yake gaskanta Alƙur'ani. In Alƙur'ani al'aya ba ta taɓa warware aya ba, za a samu contradiction tsakanin Alƙur'ani da hadisi a wajen kai mai karanta, amma ba zama da maganar manzon Allah ba za ta taɓa walwale maganar Allah subhanahu wataala ba. A'a, sai dai ne ta yi biyarin a maganar Allah subhanahu wataala. Sai muka ji Allah yana cewa a suratul Isra'i, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa la taziru waziratun wuzran ukra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wannan ayat ita ta shahi kowanne, saboda ni Allah ce ba zai yi ma wata rayuwa azaba saboda wata ba. Ba zai yi ba kai yanzu ka je ka aikata aikinka na kirki, wai wancan ilahi Allah ya rubuta ma zunubi, ba zai taɓa yiwa ba. Ba zai yi ba kuma, amma Allah zai iya maka rahama ta hanyar ɗanka ya aikata abin kirki, to sai ya maka addu'a a haffafa maka azaba. Amma ba zai yi wa a'a kai baka taɓa aikata aikin alkhairi ba, kuma Kai wancan ya aiki shi na alheri, wai kuma Allah ɗauki zunubin shi ya baka, ba zai ba, Allah ba azzalimi bane. Sannan duka gaban aya ka ce a wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asar rasula. Allah ba zai taɓa azabtar da al'umma ba, ko wani irin mutum ne, sai ya ce mai tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan doka ta ce kada ka yadda ka tsallaka, in ka tsallaka kuma ka san abin da zai bi, sai Allah ya azabtar da kai. Kuma ba ma Allah ba, gwamnati ma ba za a yi ba kawai yanzu yanzu yau a waye gari yau Monday kawai a ce duk kuɗin a yau yau ɗin nan, amma ku bari sun tashi aiki wannan, kaga ba zai yi ba. Sai dai ai announcement zuwa kaza ga watan kaza wannan kuɗin sun daina aiki, ku kai a canza muku a baku wasu. Ko a sa doka a ce kawai yanzu nan ga iyayenmu nan za su je kasuwa, wasu an ga a ce ai sarki ya ce yau ba mai zuwa kaza, don duk wanda je kaza a hukunta shi. Ai kaga tun je zai faɗa a ce ga ma'ana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asar rasula. Allah ba zai taɓa azabtar da komai ba sai ya kawo mai aya ya ce wannan ayat aya ga hukuncin ta kaza, ma'ana amru wan nahyi, ma'ana wannan aikin ka yi, wannan aikin ka bari, to in ka saba sai Allah ya azabtar da kai. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, kana tare kuna nan lokacin da izhadar Yaqub al-mautu, lokacin da mutuwa ta zama annabi Yaquba, sai ya kira ƴaƴansa ya ce ya bunai mata abuduna min ba'adi, wai wa za ku bauta wa bayan rasuwata? Suka ce ya kamar su an samu uban, ya ce na abudu, qalu na abudu ilahaka, mu ba bauta kowa sai Allah subhanahu wataala. Kakka doka wace a'a, sai aka nuna ma a'a Allah annabi Yaqub shine annan Allah Annabi Ibrahim wa ilaha abaika. Kaga ashe Ibrahim dama shine alƙur'ani da diya magana kan Ibrahim, wa ma kana minal mushriki, wa ma kana minal mushrikin. Sai yake cewa wa ilaha abaika Ibrahim, sai sa cewa wa Isma'ila, shi kuma Isma'ila shine Isma'ila nan sai aka sa shi, amma mafi alƙur'ani zai kawo annabi Isma'il, zai kira shi, zai cire mai kilas ɗin shi nahi na daban. Ma'ana saboda ɓarayin annabi Isma'ila za a samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace Isma'ila wa Ishaqa, yace ilahan wahidan, ashe duka da Allah annabi Ibrahim da Allah annabi Isma'ila da Allah annabi Ishaqa duka Allah ne guda ɗaya, ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun, kuma mu mun yadda mu musulmai ne. A nan kaga an haɗe ayan, in kai ba Yahude ne to Allahn ku ɗaya da kai da Banasare da musulmi. In kai Banasare ne, saboda Yahudawa sun fita gefen annabi Ibrahim, annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bani Isra'ila sun fito ɓarayin annabi, ma'ana al'ummar annabi Isa alaihi salatu wassalam. To su wancan da suka tare garin Makka, an san garin Makka ko Madina ba gari ne na Yahudawa ba, zuwa suka tare a can. To ko can kuka tare, ku an san ba Laraba, to ku ɗauka ku yanzu Larabawa ne ɗin. Ku tuna sun rige sun yi hijacking ɗin yare, sun zo sun koyi Larabcin, sun zama Larabawa. To duk da haka dai ɗin Allahn ku ɗaya. Saboda ai annabi Isma'ila ne aka samu, ma'ana sai aka samu wani yanki ba'ali daga cikin zuri'ar annabi Ibrahim, sai aka dawo ya haifi Larabawa, aka sami annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda matsayinsa Allah yake cewa wa zakur fi kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru alahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Matsayin annabi Isma'ila kenan. Sai da Allah ya mai kilas, inda zamu fahimta shi wajen baban ya ce wa zakur fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Amma saboda annabi Isma'ila za a samu annabi Muhammad a ciki, sai da aka ƙara mai wata namba, wa zakur fi kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'adi, mai gaskiya alƙawari ne. Annabi Isma'ila in yi alƙawari da kai, ai akwai wata kisa ban san ingancin ta, an ce yayi alƙawari da wani ya je ya dawo, aka ce ya wuni nan har ya shiga ƙarƙashin raƙumi, ban san gaskiyar kisa ba, amma mai ana ibara da ita, yana cikin ƙarƙashin raƙumi har yayi kwana 3 yana jiran wannan mutum ya dawo. Wannan mutum ya dawo tambaye shi, ce wane kawo halittun sannan ina, saboda mi annabi Isma'il in yayi alƙawari da kai baya sabawa, saboda an ma'ana cikin sa za a samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'muru alahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Inda za mu fahimta wajen annabi Isma'il Ishaqa ba a samu wannan sayakin na musulunci ba, ya'muru alahu bis salati irin su qiyamul layl dan qanfa anzur wa rabbuka fakabir, a ya ayyuhal muzammil qumil layli illa qalila. Kaga Ai wannan ta sauka ne lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ya samu ashe wancan kalmar ce take biyarin hannun. Kuma ya kana ya murhu, yana horon iyalinsa bis salati waz zakati ma dumta hayya wa kana inda rabbi mardiya. Yana umarta su da sallah da zakka da sauransu. Kaga wannan kuma ka same shi cikakke a nan a sai cikin musuluncin mu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zakka da siyakinta a ka'idarta ba tare da ma mai kuɗi yana ganin kamar an cutar da shi ba. Duk abin da aka ce cikin 40 ka cire guda ɗaya, ai in dai ko mutum kan ba ajiyar naira miliyan 1 aka shekara ba taɓa ta ba, to ai za ka iya ta kashi 40 ka bashi kashi ɗaya, shine naira 25,000. Saboda kila yadda ka bayi su ya kawo maka su bai canza su ba. Iya wannan wai ba ma Allah ce ka bashi jin daɗi ma, ai ba ma ko kyauta a wani baka ya ce kai wani miliyan 1 a sama ka ganta za ka yi bashi 25,000. To kaga ashe wannan duk ka cire ka ba aya cewa kana ya'muru alu bis salati waz zakat wa kana inda rabbihi mardiya. Wannan wasicin da Annabi Yaquba yawa ƴaƴansa kenan. To sai mu ji wasicin da Allah subhanahu wata'ala yawa annabawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wasicin da annabin Allah yawa annabawa shine bayan wannan annabin ya wuce yawa wannan wasici, wannan ya wuce ya wannan wasici, har zuwa da ya kawo inda muka ji ƙarshen wasicin ya ƙare wajen Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wa yati min ba'diya ismuhu Ahmad.
اسمه
Bayana wani mutum ne zai zo sunan shi Ahmad. Ga ya can, wa iza akaza Allahu misaqan nabiyina, wa iza akaza Allahu misaqan nabiyina lamma ataitukum min kitabi wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum latu'minuna bihi wa latansarannahu qala aqartum akastum ala zalikum isri qalu aqarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan wasicin da Allah subhanahu wataala ya tara annabawa duka yayi musu, ma'ana shine wanda kajina Annabi Yaquba yana gaya ma 'ya'yansa. A haka sai muka ji to menene wasicin? Mu je a suratul Shur. Sai Allah yake cewa shara'a lakum min ad-dini ma wasa biha Nuha wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu dini wa la tatafarraqu. Wannan wasicin kenan, shine kuma wancan wasicin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yayi ma annabawa su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, in ya zo ku bashi. To sai gashi nan kamar sun tafi kenan, kamar mutane sun tambayi Allah wani irin wasici, ya ce ai wannan shari'a ce ma wasakun bihi Nuha ko wannan abin da aka wa Nuhu wasici shine kan inda ka gane cewa wasici ne ba wahayi ba ne, saboda a gurin Allah zuwa ga manzon Allah yake wahayi, a gurin annabawa nan wasici ne. Yanzu a gurin Allah in zai magana da annabi wannan wahayi ne, amma in Allah ya magana da wani waliyi wannan shi haɗir ne. Amma ai duk magana Allah ce ba ta da bambanci da girma, sai dai girman gwargwadon girman kai da aka yi magana da kai. Yace ma wasa biha Nuha, abin nan da aka wa Nuhu wasici da shi, sai aka sake koma kamar ba ga ce wallazi auhayna ilayka, abin da kai muka yi maka wahayi a gurin ka wahayi ne, a gurin Nuhu ajiya ce. Wa ma wasa biha Nuha wallazi auhayna ilayka wa Ibrahima, wasabi Ibrahima ko da kuma Annabi Ibrahim, wa Musa da kuma Annabi Musa shi ma wasici aka yi mai, wa Isa Annabi Isa shi ma wasici aka yi mai, an aqimu dini fala tatafarraqu, ku riƙe addinin nan kakka ku bambanta kuma kada ku rabu. Ma'ana ya kasance duka gaba ɗaya ba a bambanci wajen addini. Haka to sai muka ji yaushe ne za a anshi wasicin wanda aka wa annabawa, tunda yanzu ya kawo a gurin Annabi Ibrahim, Annabi Isa. To sai Allah sake ambata su yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iza akazana wa iza akaza wa iza akazana wa na'am wa iza akazana min nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akazana misaqan galiza wa akazana minhum galiza.
ميثاقا غليظا.
Sai Allah yake tuna kamar yana tuna mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga kenan shi ne aka yi abin. Wannan wasu ne ce a kawo maka shine wanda muka yi da Annabi Nuhu tun farko har muka zo muka ba Annabi Ibrahim. Ana ambata Nuhu ne saboda shine farkon risala, amma ba shine uban annaba ba. Ana ambata Annabi Ibrahim kuma saboda shine ba shine Abul anbiya, saboda bakin Annabi Ibrahim ba a taɓa samun wani annabi wanda ba tsatson Annabi Ibrahim ba. Shine wasu tun da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa Sai Allah ce to wa akazna minhum misaqa, sai an sani ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine kuma Annabi Ibrahim Isa yake gaya mana wa yati min ba'diya ismuhu Ahmad. Bayan ya musu nasara bani Isra'ila ya musu wasu cewa bayan tafiyata akwai annabin ƙarshen zamani zai zo, sunan shi Ahmad. Ai ko ci ba aka aiko wani babban mutum zai zo, ga kamar shi kawai, ba ambaci sunan shi ba. Ai kai ya ce kawai wani babban mutum zai zo a duniya, yan annabi Muhammad sai ka san shi ne, saboda a lokacin shi ba irin shi, ba irin shi ta kowane janibi, da asali da daɗin mu'amala, saboda Allah ya yi wa innaka la ala khuluqin azim. To amma sai da ma ƙara fito mai ya ce sunan shi, kamar an tambaya sunan shi, annabi Isa ya ce ismuhu Ahmad, sunan shi Muhammad Ahmad. A gurin su Ahmad, a gurin mu Mahmud Muhammadu. Saboda Ahmad mai yawan godiya, shi aikinsu kullum godiya ne. Mu kuma a'a, Muhammadu, saboda mu da gare mu ba ta halitta. To tunan aka kiran shi Muhammadu har zuwa ranar tashin alkiyama. Ismuhu Ahmad wa yati min ba'da ismuhu Ahmad. Mu je alam gado.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, menene?
ولكم ما كسبتم.
Walakum ma kasabtum wa nahnu lahu muslimun.
ولا تسألون عما
Wala tusaluna amma kanu Ya'malun.
يعملون.
To tilka ummatun, kamar an tambaye alqur'ani, to wace al'umma ce wannan? Ba fa yana niyya ku yanzu ba, a'a, in ma kuna jijji da kai, kuna ganin Allah bai kama wasu ba, ya ce ya fifita ku a cikin mutane, ku kun fi kowa, kun fi kowa. A'a, a can wa bayan ku fa ko gabanin ku akwai al'ummomi daban-daban daban sun wuce, amma ko ba su ba, ko na al'ummar taku ita fa duk aikin da mutum ya yi shi za a bashi. Wacce al'ummar suka bi Annabi Ibrahim suka yi aikin ƙware, to sun fita. Ko kuma yanzu kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya musu, to fa yanzu wannan aikin nasu ba zai amfane ku ba fa. Ma'ana aikin su na lada can ku ba zai amfane ku ba, tunda ku kuna ganin gaskiya kuka kibi na, inji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alqur'ani ya faɗa. To kuma ta al'umma ko da yaushe in ta wuce wata ce take ga, saboda ana samun mutane ta ɓarayin mutane. Zai yi ka gaji mutum ta hanyar jini, amma baka gaji halin shi ba. Zai iya kuma Allah taimake ka da halin shi da gado na jiki, da ma'ana jikin shi da rufin shi duka ga da ɗabi'un shi. Amma dukkanin su al'umma ce ga ta ce kad kallamin qablakum sunan fasiri fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Ina a Ali Imran ko ya ce Allah yake ga musu, kar ku manta an yi wasu al'ummomi, ba ku kaɗai ne al'ummar da ake lallaba. Allah ba yana lallaba su ba ne, a'a, wai din su amfanar da shi akan komai. A'a, sai dai mi rahama Ubangiji. Ko kun musulunta ko ba ku musulunta ba, kada kalaf min qablikum sunan, wasu al'ummomi an yi can baya da yawa da yawa da yawa sun tafi. In kuna tunanin ba ku sani ba, fasiru fil ardi, ku yi yawo a doron ƙasa, ku zo ku gani, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku ga menene ƙarshen mutanen da suka karyata Allah subhanahu wataala. Kamar an tambaya ina suke, sai a suratul Fatiha take gaya mana, alam tara kaifa ala rabbuka bi'adi irama zatil imadi allati lan yaflak mislaha fil biladi wasamud alladhina jabu sakara bil wadi wa fir'auna zil autadi, ko wa fir'auna zil autadi. Allah subhanahu wataala ya kawo su gaba ɗaya, kamar ana gaya ta can gaban ku can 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 an yi han mutane waɗanda a girman su ma ya yi ma girman ku ku al'umma annabi Muhammad kuka ki musulunta. Waɗanda akwai wanda fafaye suka duwatsu su yi gidaje saboda ba za su yi gini ba, saboda gini ba zai ɗauke su ba. Irama zatil imadi allati lam yaflak mislaha fil biladi, wanda Allah bai ma taɓa halittar mutane masu girman su ba. Amma duka fa akasaru fi hal fasad fa sabba alaihim rabbuka sauda azabi. Allah ce bayan sun gashe ta inna rabbaka bil misali. Ko ku musulunta ko ku musulunta, Allah na nan yana jiran ku. In oda ta yi zai kama mutum ya azabtar da shi. Ashe yana da kyau kowanne mu ya iya sanin cewa musulunta ka ko rashin musulunta ka ba zai amfani Allah da komai ba, sai dai kai ya amfane ka. Saboda duk wanda ka zama wani mutum shahararre, to za ka samu akwai wancan wanda a can gaban ka wanda kafircin shi da komai da izza shi da komai ya fi ƙarfinka. Amma duka Allah subhanahu wata'ala ba su ƙyar masa ba, ya kama su, wasu a nan duniya, wasu ma tsawa aka yi musu, wasu kuma ruwa aka yi musu.
Wasu kuma annoba, wasu kuma aka azabtar da su nau'i kala-kala, wasu suka shiga ruwa, Allah ya kifar da su cikin ruwa gaba ɗaya. Mu ne dai Allah subhanahu wataala ya alƙawari ba zai mun irin wannan azaba ba sai lahira. Ku zo ku diba a doron ƙasa ku gani yanda mutane suka kasancewa. Amma wala tus'aluna, ba kada wala tus'aluna, kada ku tambaye mu abin da suka yi muka yi musu wannan abin. Ko kuma wala tas'alu, kada kai ka tambaye mu. Wala tus'alu, kada ku tambaye mu. Wala tus'aluna, ba za a tambaye ku. Da damma shine ka koma saboda mi fa'ilun marfu'a, fa'ilun marfu'un bihi wa alamat rafi ad-dammatu az-zahiratu ala akhirih. Wala tus'alunna amma kanu ya'malun. Wala tus'aluna, kada ku tambaye mu, ba za mu tambaye ku ba abin da suka yi, kawai mun azabta mu ka san abin suka aikata. In aka juya aka mai fata wala tas'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku abin da suka yi ake musu haka. Saboda mi laysa laka min al-amri shay'un. Akwai lokaci?
نعم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. To ko da ku musulunta ko kar ku musulunta, a in ma kun iya ku zamo Yahudawan, ku zamo Nasara a wani ƙauli. A'a, kai in dai nasaran kuke a addinin ce na nasaranci har kuka kawo yanzu, ‘yan kuma yahudancin kuke wanda Annabi Musa ya bakku da shi, to shi ɗin kan shi in dai shi kuke sama, to ta haka ku dawo ku karɓi musulunci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ku samu mi? Sai ku samu rabo biyu. Ga ladan ku in mutum ba Yahuda ya aikata aikin alkhairi musulunta, to in kai aiki kai kama musulmai, inda za a baka ladan shi ladan biyu da a bashi, za a bashi ladan wancan addinin nashi wanda ya baro, kuma za a bashi ladan wannan addinin wanda yake a duniya. Su kaɗai suke da wannan, su mutum uku ne suke da irin wannan matsayin. Bawa mumini wanda ya samu yana da ubangida wanda yake sa shi bauta amma bai yanta shi ba, to in ya je mishi aiki yadda kuma yawa Allah aikinsa, ma'ana sallar shi zai je yayi duka, to Allah zai ba shi lada guda biyu, saboda ladar da yake wa mai gidansa aiki Allah biyan shi yake yi, sai kuma wannan ladar da aka wa Allah ibada wanda Allah tsira mai kuma Allah biyan shi yake yi, biyu kenan, gashi ga Bayahude. Sai kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma duk ibada da suka yi za a musu duplicating, su ma sai a lunka musu, su kaɗai uku ɗin suke da wannan kilas. Ma'ana wa qalu kunu huda aw nasara, in dai za ku zama Yahudawa ko za ku zama nasara, amma suka ce a'a, ai bani Isra'ila suka ce wa Yahudawa, ai ku zamo kawai Yahuda bani Isra'ila, sai ku shirya. Suka ce a'a, ai ku ma ridda kuka yi, ai kan dan annabin ku ya zo, muna da annabi mursali, annabi mu Annabi Musa, mu ne a addinin Yahudanci, don haka ku dawo Yahudanci ta hata saboda ku annabin ku ba ma annabin wal ya zuba sa ta dan dandali ne, to don haka kada ku bi shi. Suka ce a'a, nasara ne suke ce ma Yahudawa, a'a, kunu nasara, ku dawo dai ku zamo bani Isra'ila, ku zamo nasara ta hata du sai ku shirya. Allah ce da wanda suka ce su zamo Yahudawa, da wanda suka ce su zamo bani Isra'ila, a'a, su dai addini ne millati Ibrahima hanifa. Wannan addini na Annabi Ibrahim shine addini mai kyau, addini na makaranta ɗazu. Ma'ana kar ku mutu sai kuna musulmi. Ma'ana millat Ibrahima hanifa shine wannan addini na Annabi Ibrahim hanifa. Ba kuma shi Annabi Ibrahim wa ma kana minal mushrikin. Allah yana yawan ambata annabi ya ce wa ma kana minal mushrikin, saboda abin da Annabi Ibrahim yayi, to wa'anda ba su sani ba, wanda kila yayi karatu a irin arna na masu karatun boko, to na ba su ga kamar to Annabi Ibrahim kuma ko dai shi wannan ne. Sama ga ma'ana inda Allah ya ce wa kazalika Ibrahim yara malakutul arshi fis samawati wal ardi, wannan kissoshin na ganin taurari da rana da menene, sai a ɗauka kamar ko Annabi Ibrahim shi ma yana bautar su ne. Duk wanda aka gada mai Annabi Ibrahim condemn, ma'ana zai rejecting din shi. To ta hanyar rejecting aka gane cewa Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Shine Allah yake yawan wanke Annabi Ibrahim. Babu wani annabin da Allah ya bi da wannan kalmar irin Annabi Ibrahim. Duk inda aka zo makana Ibrahim mushriki ne, Wa ma kana minal mushrikin, wa ma kana minal mushrikin. Ko ina Allah yana ambata Annabi Ibrahim, ce Annabi Ibrahim shi ba mushriki ba ne. Ko ku zamo Yahudawa ko kar ku zamo, ko kuma a'a ku Yahudawa da suka ce bani Isra'ila su zama bani Isra'ila, ko kuma bani Isra'ila suka ce su zama bani Isra'ila, duk dai ba shine addini. Addini dai millati Ibrahim hanifa. Wannan dai addini na Annabi Ibrahim. In kuka dawo kun zama don Annabi Ibrahim, wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance yana daga cikin mushrikai ba. Na'am.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Yace qulu amanna billahi ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa ma Wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi.
والأسباط. من لا نفرق بين أحد منهم ونحن له
La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Anan da Allah subhanahu wataala ya tara jimlar gaba ɗaya, bayan ya rige ya kawo kissa Annabi Ibrahim da ‘ya'yansa da yanda aka yi, kama an tattaru ne gaba ɗaya an sallama, suka ce ya Allah mu kaji, ko kuma lokacin Annabi Ibrahim da yake ‘ya'yansa wasici, ko kuma lokacin Annabi Yaquba da yake ‘ya'yansa wasici, ko kuma sauran mutane, ko kuma mu ɗinkan muhe gaba ɗaya. Yace to mu dai mu ƙulu mutane sun rinjayar da wannan Muhammadu, saboda mu ne mun yarda da Annabi Ibrahim annabi ne, mun yarda da annabi an afuwa, mun yarda da Annabi Isa annabi ne, kuma mun yarda da Annabi Musa annabi ne. Amma su kaga ma'ana tuminuna bi ba'ali wa takfuruna bi ba'ali, ma'ana sun kafirce Annabi Isa, wasu sun gaskanta Annabi Musa, wasu sun kafirce Annabi Musa, sun gaskanta Annabi Isa. Ashe kaga tabbas wannan ayat tana magana akan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qulu amanna billahi, mu mun imani da Allah, wa ma unzila alaina Ma'ana wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauke zuwa gare mu.
إلينا.
Alaina yana koma akai, ilaina zuwa gare mu. Shi alaina duk inda ya zo abin da ba a so, ma'ana hujjatun laka au alaika. In ka ji an ce alaika akan ka, to abin da kila ƙarshe za a iya samun narko gare shi. To sai yake cewa wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauke zuwa gare mu shine Alqur'ani, da kuma abin da aka sauke mu wane ne? Ila Ibrahim ko?
نعم.
Da kuma abin da aka sauke mu Ibrahima wa Isma'ila, da abin da aka sauke mu Annabi Isma'ila. Isma'ila ba sauke mai Alqur'ani ba, ba sauke mishi littafi ba, amma menene? A'a, wancan dai littafan suhufi Ibrahim su ne wa Isma'ila wa Ishaqa, da abin da aka sauke ma Ishaqa, wa Yaquba, da abin da aka sauke ma Yaquba, wal asbat, da ƴaƴan nan su 12, wa ma utiyan nabiyuna Wa ma utiya minhum ko nabiyuna.
وما أوتي موسى. موسى، وما أوتي موسى وعيسى.
Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka sauke ma Annabi Musa, kaga an sauko kenan, saboda mi su Annabi Yusufa, su Annabi Yaquba suna katu ne kakannin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa ma utiya Musa, da abin da aka sauke wa Musa, kaga tabbas wannan magana tana magana akan mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da ake sauke wa Annabi Isa duka, da kuma wa ma utiya nabiyuna, da abin da aka sauke ma dukkanin annabawa har can baya duka duka tun su ci su da sauransu, dukkaninsu la nufarriqu baina ahadin minhum, duk da ban bambanta kowa ba. Kaga tabbas wannan magana ba Yahudawa ne da suka musulun suka yi ta ba, ba bani Isra'ila ne suka yi ta ba, a'a, al'umma Annabi Muhammad ne suka yi ta, saboda mu ne la nufarriqu baina ahadin min rusuli, dukkanin mu ba wani annabi, ko da irin annabin da bai ma tashi ba ne fa, da irin su Annabi Yahaya da sauransu, dukkanin mu addinin mu na musulunci kowanne mun yi imani da shi. Da za ka zo ka dibi wani annabi wanda kake ganin kamar a gani ka na hankali kamar darajar shi bata kai ba, ka ce baka imani da shi ba, to ka yi ridda. Shi yasa muka la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, Dukkaninsu ba za mu bambanta kowa ba, sai dai bambancin girma a gurin Allah subhanahu wataala. Allah shi ya san wani shi ya fi wani ko kuma wani shi ya fi wani. Amma dai an san guda biyar ɗin ulul azmi na rasuli, to an san su kan tabbas babu saɓani, kowa ya tabbatar haƙiƙa na biyunsu shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Kowa ya san na uku ɗinsu shine Annabi Musa. Kowa ya san na huɗu ɗinsu shine Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Wasu ce a'a, na huɗu shine Annabi Isa. Amma dai mafi ana ce Annabi Isa shine na huɗu, na biyar Annabi Nuhu. Wane ne na farko? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ko farko zai ce mishi wa minka, shi kawai ana cewa wa minka, aka gane cewa a lokacin ashe Annabi Muhammad da shi ne ake magana, saboda an kawo kafin makaɗiba ma'ana. Amma su ta wa minka wa min Nuhu, zai iya zama Nuhu yana nan ko baya nan, amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yana nan ake magana da shi. To wannan guda biyar ɗin nan ulul azmi na rasuli sun fi kowa daraja a cikin halittar da Allah ya yi. Sai kuma waɗancan an ma'ana mursallai 313, wannan biyar ɗin suna ciki. In ka cire su za su zama 308, amma in ka haɗa wancan guda biyar ɗin suka dawo ciki 313. Su ma waɗanda su ne mursalai, suna ga sama ga sauran annabawa. Annabawan kuma gaba ɗaya duka malamai sun ce 120,000 da 24,000. Duka wannan 120,000 da 24,000, an ce 4,000 ne kawai ba al'umma Annabi Ibrahim ba, saboda Annabi Ibrahim Allah ya albarkace shi. Amma ga duka duka, amma ga zuriya za ga kamar mutum shine albarka. Muna magana da malami na shekaran jiya, albarka an ka ce albarka ta fi komai. Albarka daban, yawa daban. In Allah yawa abu albarka, kar ka damu da yawan shi, kawai ka damu da albarkar shi. Wannan a fili yake kowa na sani da yanzu wanda suke mun da muna zuwa kasuwannin ƙauye, ƴan uwanmu nan yare, abin da suke ɗauka shanu kawai sara ma ake kawowa daji, ba ma mai su, saboda ganin kullum ana zuwa da tireloli kullum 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 ba sa karewa, har suna ganin kai wannan abun ai ba ma mai su, tarwa kawai aka yi daji ana korowa domin mai albarka. Amma ni na sani ne a yanzu duk yawon mutum kila mu da aka yi a ƙauye, da wahala ka je daji ko kuma karkara ka iskan ma wai garge wannan garge na ɗayan karnuka haka ne guda 100. Da ban taɓa gani ba, sai dai inda dai aka kamo nan ana tattarowa a zo kila a buge saboda amma kasuwa ce. Amma dai garge ga su daji ana kiwo har karnuka 100 baka taɓa gani ba. Kaga albarka, kaga ko kare zai haihu ƴaƴa bakwai takwas lokaci ɗaya. Sanuwa sai mai ƙashin arzikin ƙwarai za ta haihu guda biyu. Amma da yake albarka daban, yawa daban. Albarka Annabi Ibrahim da Allah ya yi masa duk gaba ɗaya, ya cika mai abubuwan jarabawan da ya yi, sai Allah ya sa wannan 120,000 duka annabawan nan da mursallan da a cikinsu duka tsatsan Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Albarka ta kai albarka. Kai ko ba kowa a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin zuriyarka, ai an gama komai. Wannan iya abin da Allah zai ba mutum a nan duniya. Annabi Ibrahim Allah ya mai duk abin da yake mishi a duniya. Kuma dama ya ce kuma a lahira yana daga cikin wa innahu min fil akhirati la min salihi, kuma a ranar lahira ma yana cikin salihan bayi, shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Za mu aje nan kasantuwar lokaci ya rige yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure Allah shi gafarta mana, ya mana gaba ɗaya. Allah ya karɓi ibadunmu, ya tabbata mana imani a zukatanmu, ya sa wannan azumin lokacin 12 ɗin nan da aka wuto baya Allah ya karɓe su, ya sa muna daga cikin wanda aka barantar da su a wuta, na tsakiyan kuma ya sa muna daga cikin da waɗanda rahama Ubangiji ta lulluɓe mu, sai kuma na ƙarshe wannan intawa muna son Allah ya sa muna daga ciki, saboda rahama Ubangiji tana daga cikin komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ba mai shiga aljanna sai da rahama. Sauran sahabbai suka tambaye shi, wala anta ya rasulullahi? Yace wala anta? Yace eh, wala ana. Yace ai shi ma sai dai mi, sai dai in Allah ya lulluɓe da rahaman shi. Ashe kuma rahaman Ubangiji ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna son wannan 10 ɗin suka wuce na rahama, Allah ya sa muna daga cikin wanda aka rahama. Wannan 10 ɗin da suke za su zo, Allah ya sa ya inta mu a wuta, ya shirya mu, ya karɓa mana ayyukan mu duka gaba ɗaya. Sannan kuma babban abin da muke yawan ambata shine Allah ya kawo mana zama lafiya a ƙasa. Allah ya kawo mana zama lafiya a ƙasa. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya? In babu za mu yi addu'a. To ga alama sahibu sa'ad, malam ibn addu'a mu tashi. Wannan abu zai kai na ko wani hadisi tsawo cikin su.
Ba shi wanda yake gani.
آمين. آمين.